Rahmatullah. Yawwa, ga wanda bai yi withdraw ba, ga yanda za ku yi ku yi withdraw na shi wannan ATF ɗin cikin sauƙi ba tare da wani abu ba. Ɗazu na nuna muku cewar sun tura mini, ɗazu ne ko jiya ne wanda na yi withdraw ɗin, sun tura min shi, na yi receiving a cikin wallet ɗin da na yi connecting. To kai ma in kana buƙata, sai ka samu wallet ɗin da za ka yi connecting ka tura a ciki, in Tonkeeper ce, idan kuma Telegram wallet ce. Ni da Telegram wallet na yi connecting kuma da ita na cire. To bari a nuna muku wanda na yi withdraw ku gani. Yanzu idan na shiga Telegram wallet ɗita, idan ka shiga cikin Telegram, ainihin Telegram ɗinka, sai ka yi je profile, sai ka yi scrolling down. In ka yi scrolling down, ga inda aka rubuta wallet nan. Idan ka taɓa akan wallet, wallet ɗinka za ta buɗe kamar haka. Za ka sa key ɗinka ya wuce, in kuma ya wuce shi kenan. Wannan ita ce ainihin Telegram wallet ɗinka. Yawwa, in ka yi scrolling down, kun ga wanda suka tura min nan gurin kamar yadda kuke gani. Na ga ma kamar darajar shi ta ɗan ragu ba kamar ɗazu ba. To kun gani, ga ya nan sun tura mini, kun gani, har da ma ina tunanin har da gram ma Ton coin suka tura min. Ga dai nan dai kun gani, ga wanda suka tura min nan kuma na yi receiving. In na ga dama in yi swapping ɗin shi zuwa Ton ko USDT, in tura ainihin abuna a can cikin Spender. Ku yi ƙoƙari ku buɗe Spender direct ba tare da wani abu. Wanda kuma bai fara ba, zan ajiye mai link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo, wato Telegram link ɗina. Idan ka shiga Telegram link ɗina, za ka ga link ɗin shi wannan mining ɗin direct, kai tsaye, ba tare da wani abu ba. Da farko wajen withdraw, za mu zo nan profile kamar yadda kuke gani. Bayan ka zo profile, ga inda aka rubuta withdraw nan. Dama already ya kasance ka yi connecting wallet ɗinka, wannan wallet ɗin ya kasance ka yi connecting ɗinta, shi ne zai je direct a cikin wallet ɗin. Na riga da na yi connecting wallet ɗina, na yi adding address ɗina, komai da komai lafiya lau. Za ka je ka yi connecting, yawwa, sai ka zo ka taɓa withdraw kamar yadda kuke gani. Dama already ka yi connecting wallet ɗinka kamar yadda na gaya muku. To sai ka zo nan ka sa amount ɗin da kake buƙata. Minimum withdrawal shine 500, minimum withdraw 500. Sai ka sa a dama ya kasance minimum withdraw 500 ne, ka riga da ka shigar. Idan kuma duka kake son ka cire, sai ka danna max. Idan ka danna max, yawwa, kamar yadda kuke gani, ga nan na sa max, gaba ɗaya nake so in cire. Sai kuma in zo in danna ainihin withdraw kamar yadda kuke gani. Bayan na danna withdraw, me zan yi? Suka ce, kun gani, request ƙwaya 583 da ɗigwanni. Suka ce service fee, za su ɗauki ƙwaya 70 a ciki. Kun ga zan yi receiving ƙwaya 513 kenan. Sai in ce ok, na yadda kenan. To da na danna na yadda, za su kawo ni nan gurin. Idan suka kawo nan gurin, security question ne nan gurin, ko kuma in ce security code wanda za su yi verification. To abin da ke nan shi za ka rubuta masa a nan. Sai ka sa N, ka sa C, ka sa M, ka sa 6, ka sa 6, sannan sai ka zo ka sa 9. Amma ba wai wannan code ɗin za ka sa ba, wanda za su baka daban. Yanzu inda zan koma baya in dawo, za su canza. Za ku ga this code expire, wannan second ɗin da ya ƙare zai yi expire, direct zai yi expire kawai, ba ruwansu, sai ka sake request. Yawwa, bari ku gani. Kun ga ga nan withdrawal request submitted, kun gani. To yanzu inda zan duba history nan, ga gurin da aka rubuta history, withdrawal history, za ku gani wannan wanda aka yi approval ne, wannan kuma wanda na tura ne. Kun gani, ga nan na tura musu. Yanzu kuma sun ce min verify account, verify account. Account ɗina sai na yi verification ɗin yayin da suka nuna min. To amma kuma ai na tura verification ɗazu, kuma na yi withdraw kwanaki, kuma ga ya sauka ba tare da verification ba kamar yadda kuke gani. Na riga da dai na tura verification ɗin, amma ga nan dai haka za ku yi ku yi withdraw ba tare da wani abu ba. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.